Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'd. Na'am, al-mas'alatu rabi'a. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. المسألة الرابعة: أن دينهم مبني على أصول أعظمها التقليد، فهو القاعدة الكبرى لجميع الكفار أولهم وآخرهم، كما قال تعالى: وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. وقال تعالى: وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
Na'am, ya isa. Na'am, Muhammad bin Abdul Wahhab ya cika kawo mana abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba wa 'yan jahiliya akai. Domin shi addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba addinin a shiga barna a gyara ba ne. Shi addini ne da kawar da barna. To Malam yake gaya mana anna dinahum mabniyun ala usulin a'zamuha at-taqlid. Su mutanen jahiliya suna gina addininsu akan wani ginshiki mai ƙarfi, ita ce at-taqlid. Idan aka ce at-taqlid shine mutum ya dinga ma mutum biyayya akan ɓata. Wannan shi ake mai at-taqlid, wato makauniyan biyayya. Fa huwa al-qa'idatu al-kubra li jami'il kuffar awwalihim wa akhirihim. Kafiran jiya da kafiran yau, wannan shine mai ƙa'idan su, mizanin su na ɗaura addini a wajen su. To wannan shi sa kullum muke faɗa mutane, idan ka karanta wa'annan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, halin da ake ciki a Najeriya yanzu ba zai dame ka ba. Domin duk wani kafirci da wani bid'a da jahilci da aka yi a jiya, yau ba shi ake nanatawa. Shi ake nanatawa. Yanzu malamin addini ne za a masa tambaya, a ce masa malam me hukuncin wanga abu a musulunci? Sai ya ce maka a ko ina ana yi, a garin nan kaza ana yi, a can garin ana yi. Misalin shi Malam Kabiru Gombe, kullum in muka zo magana akan shi ba ma jin daɗi, saboda abin da ya yi a baya, abin da ya yaƙa a baya, amma kuma yau Kabiru Gombe shi yake zuwa me yake tallata abin da ya yaƙa jiya. Shi yasa da a ce Jalo Jalingo ne ko Balalau suke wannan abin, wallahi duk Najeriya ba wanda zai damu. Amma shi ya yaƙi abu kuma yau ya zo yana tallata. A jiya idan ya zo yana sukan maulidi, cewa suke yi a Ghana ana yi, a ko'ina ana maulidi. Sai Kabiru Gombe yake ce musu mai in ana ba a ko'ina shi yake nuna wannan abu yana da kyau. Haka fa yi da su ba. To yau an zo an tambaye Kabiru Gombe festival ɗin da ake yi, mecece hujjanta a musulunci? Sai ya ce wai an yi a gari kaza, an yi a gari kaza. Ku duba ku gani. Taqlid kenan. Haka kuma me na gaba aka tambaye shi me hujjan shi yin kaza, sai ya ce wai Rijiyar Lemu yana ciki, wasu malamai suna ciki. Yanzu dan Allah wannan ita ce inda ake gane gaskiya a musulunci? Jiya fa aka tambaye ku aya da hadisi kuke kawo, yau kuma ana tambayan ku kuma kuna zuwa kuna me, kuna taqlidanci, kuna kawo jahiliya a cikin harka. Shi yasa wannan abu abin takeici, a ce an tambaye malami mai cewa izalatul bid'a wa iqamatus sunna, za ka yi abu a tambaye ka hujja ka nima ka rasa. Shi yasa yanzu sun koma me izalatu sunna wa iqamatul bid'a. Lokacin da muke kiran suna suna cewa yan bid'a ne, ai wasu suna ganin kamar ba a dace ba, a daidai ba, amma yanzu fa ta bayyana ma kowa cewa da mutane yan bid'a ne, yan bid'a ne wayannan mutane, ba a me, ba a bin su. Shi yasa ba a taqlidanci. Amma ka duba mabiyansu da yake jahilai ne, zindiƙai ne, suna musu biyayya akai. Shi yasa nan muke gode wani malami da ya jarumta, wani malami Azzamfari. Malam mutumin ne ya jarumta, ya fito ya bara'a. Haka ake yi, duk wanda za ka yi masa biyayya zama ka masa biyayya akan me, kitabu wa sunna, haka ake yi. Amma wancan yan iskan gari da ake raba ma kuɗi, su suna nan sun fito suna ta surutan banza da kuɗi. Shi yasa yan dariku su koma su huta. Shekara mai zuwa aka zo maulidi muka ji wani ɗan izala mara kunya wai ya fito yana sukan maulidi, su je su zauna, mu za mu musu yaƙin. Mu ƙara ganin wani ya fito ya hau mumbari ya ce wai maulidin manzon mari za ka sha. Ku je ku haɗa ku iskancin saboda ka rena manzon Allah, yanzu a Maulidin Manzon Allah kuma sai ya zama me, sai ka zo ka ta suka bid'a bid'a, kai wanda kake me sunanta. Kai wasu ce wai an ce malami ɗin bid'a ne, a wai malamin sunna ne yayi bid'a ne. A ita bid'a kamar shirka take. In kana muwahhidi kai shirka, me sunanka? Mushriki.
In kana Ahlus sunna ka dinga bid'a, me sunanka? Dan bid'a. In ka ce a sai mu ce to ai shi ma 'yan ɗariku suna sunna ko? To su ma sai ka ce musu sunan su bi ko? Sai ka kira su Ahlus sunna 'yan bid'a. Saboda su ma 'yan ɗariku akwai sunan da suke yi. Akwai sunan da suke yi. Akwai ɗan ɗarikun wata da aka same shi yana wasu sunnonin ma da kai baka yi. Amma me sunansa? Batacce ɗan bid'a. Shi yasa ita ɓanna in ta shiga ka tana ɓata sunan wannan alkhairin naka ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa ita al'amarin mutum sai ya mutu kawai. Saboda haka ba a samun malamin sunna ko kuma yana cuɗa da bid'a kuma ya ce me wai kai a kira shi ɗan bid'a saboda yana sunna. Ɗan dari kuma suna wata sunna. Saboda haka wannan shine takalidanci, shine muke wannan zamanin. Kowa ya san abin da muke kira gaskiya ne. Amma me yasa ba zai ba? Saboda malamansa ba a kai suke ba. Wannan fa bautan ba muka samu mutane suke ciki ba. Shi yasa da yawan kaga ɗalibai suna kula musu banza saboda mun san bayi ne, ba su da yanci. Muƙallidai ne. Sai abin da malaman su ce sai za su. Ba sai saba malaman ba ma sai saba wa Allah. To haka aka rayu a jahiliya, ba ruwansu da abin da Allah ya ce. Su kuwa abin da suka sami shugabanni da manya suke kai da masu kuɗi suke kai shine kawai. Yanzu duk abin da Tinubu yake kai in kuskure ne ma mutane suna kai. Yanzu duk abin da shugabannin ƙungiyar nan suke kai kuskure ne, ɓata ce, amma ba su iya bari ba sai da jahilai ne. Shi yasa shi muƙallidi ba shi da uzuri a wajen Allah. In ka tashi gidanku ana bautan gumaka, babanka yana bautan gumaka ko yana bautan kabari, ko babanka ɗan ɗarika ne ko ɗan izala ko ɗan shi'a, ka bi shi aka ɓata. In aka je lahira baka zuwa ka ce Allah ai babana ya ɓatar da ni. Ba a yin wannan. Da kai da shi duk Allah zai tsoma ku a wutar jahannama ne. Shi yasa muƙallidi ba shi da amfani. Muƙallidi ba shi da amfani. Shi yasa malamai da yawa suke ganin tauhidin muƙallidi ma baya inganta. Kuma wannan shine magana mafi ƙarfi. Sai Allah malai yake cewa kama qala ta'ala, kamar da Allah ba mu labari. Wa kadhalika ma arsalna min qablika. Manzo Allah ya zo ya samu mutane na kiransu zuwa ga alkhairi, su kuma suna cewa su suna bin manyan, suna bin shugabannin su, su suna bin masu kuɗin su, suna bin malaman su. To manzo Allah abin yana masa zafi. Sai Allah yake ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai kamar haka ne, ma arsalna min qablika, ba mu taba aiko wani daga kafin ka ba fi qaryatin, a cikin wata al'umma ko ta ƙarya, min nazirin, wanda zai musu gargaɗi, illa qala mutrafuha, face sai ka ji manyan gari, manyan malaman gari, manyan masu kuɗin gari, manyan 'yan kasuwan gari, sai dai kai suna cewa inna wajadna aba'ana ala umma. Kai mu fa ba za mu bi ka ba, mu ba mun samu iyayenmu da kakanninmu suna kan wata addini, wa inna ala atharihim muqtaduna. Mu kuma su za mu me, su za mu koyi da su, ba za mu koyi da kai ba. Wannan ita ce jahiliya. To akwai bacci da muke rayuwa ne yau a nan. Duk Najeriya kowa san gaskiya muke faɗa. Amma mutarafu hafa sun hana. Ai yaro ne, ai ba shi da ilimi, ai kaza, ai kaza, kullum haka. Ai baka kai malam wani sani ba, ai baka kai wani malam wani sani. Wannan ita ce jahiliyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa da ita. Jahiliya kenan. Ita ce jahiliyar da ake maka magana cewa kaurace mata. Ba a sanin addini da addinin kakanni. Duk duniya ba fa wani mutum ɗaya da zai alfahari da addinin kakanni sai Annabi Yusuf. Shi kaɗai ne yake alfahari da me? Addinin kakanni, saboda kakannin nasu annaba ne. Kai ko kakanka aka tafi na biyu zuwa na uku ma ta mushriki ne. To me naka nuna alfahari da shi? Malamin naka, malamin ka aka ce ka bi. Ana ga maka ga tauhidi, kana maganar shugabannin ƙungiya ba ka suka ce ba. Shi yasa wani fa ya san gaskiya ma Allah ba zai ba. Amma idan za samu shugabannin ƙungiya zo su ce abi, to za su bi. To ga wani ake bautawa? Shugabanni. Saboda haka kowane zamani haka abin da ke. Shi yasa ga mu abin da ke faruwa bai ba mu mamaki. Ba ma jin mamakin komai abin da ke faruwa. Cewa ka zo kana wa'azi a ta zagin ka, a ce kana zagin malamai, kana duk an gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ta'ala, Allah yake cewa wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana. In aka ce ma jama'a ku zo ku bi abin da Allah ya saukar, ku zo ku bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani, sai ce a'a mu ba za mu bi ba, za mu bi abin da muka samu shugabanninmu da iyayenmu akan shi za mu bi. Allah ya ce awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabi sa'ir. Allah yake cewa ko da shaytan ne yake kiransu zuwa ga wutan jahannama. Wannan shine.
Ba a gane addini da kakanka, kakanka ba kowa ba ne. Ba a gane addini da shugabannin ƙungiyanka, ba su ba kowa ba ne su. Da kai da su kuka je lahira duk hisabi za a muku. Mutane ba su san al'amarin lahira ba ne. Ana maganar lahira kana wani lissafin shugabannin ƙungiya. Ba ka ganin in mutum ya mutu shi kaɗai ake binne shi? Ka taɓa ganin wanda ya mutu aka haɗa shi da wani? Kai kaɗai za a ma hisabi, kai kaɗai za ka je aljanna ko wuta. To me yasa ba za ka damu da abin da zai amfane ka a gobe kiyama ba? Duk wanda kai masa biyayya a nan duniya, kai masa biyayya akan ɓata, ka mai da shi Ubangiji. Ka bauta masa kuma bayan Allah, ka zama mushriki, ka zama arni, shi kuma ya zama ɗagutu. Ba haka ake ciki ba yanzu? Kun tara jama'a kun ce za ku zo ku wani abu da addini ba dalili, kuma muku biyayya. Duk wanda muku biyayya mushriki ne. Ku kuma da ku saba da kun sunan ku ɗagutai. Dole ka gane fa lahiran nan kai kaɗai ne ba. Ka tsaya ka ji me ake gaya maka, me Allah ya ce, me manzo Allah ya ce, ba abin da wani ya ce ba. Ba abin da wani ya ce ba. Babu wanda aka turo maka, manzo Allah kaɗai aka turo maka. Shi yasa lokacin da muka kira sunan malamai muka jero su, muka ce ba a bi. Da ka ga wayannan mushrikan muqallidan sai suka fara zagi. Suka fara zagi, na ce Allah sauƙi. Ba ta yanda riku suna da haƙuri kenan. Nan za ka kafa kyamara ko ka ɗauko hoton Inyasi ko Tijjani kai mata cross, wani ma har da wuta ake sa a ƙarshen ta. A ce mushriki, a ce arni, a ce duk sai su yi haƙuri. Saboda kai baka san Tijjani baka san Inyasin ba. Ka fi sanin wayannan malaman naka, to haka ba kowa ya zo sami fa mutanensa ba. Duk katin da za a maka fa ba a zo kanka ba ne. Amma ana zuwa wajen malamin ka ba sai ga shaiɗan ya ja ka wutan jahannama. Saboda haka ba a auna addinin musulunci da wasu mutane. Ana auna addinin musulunci da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ne. To wannan haka ne, haka ƙa'idan yake. Duk lokacin da aka zo mutane da addini, su kuma me sai su dage akan abin da iyayensu kakanninsu suke kai. Yanzu lokacin da Izala ta fito, ba rikice ta yi da ɗariƙa ba kenan. To mu ma yau kuma rikicin kuke so mu da ku? A ga muku ga tauhidi, ga da'awan annabawa ku zo a yi, sai ku dinga cincizewa. Kuna cewa me? Kuna ce ku dai abin da iyayenku suka samu shine akai. To shi yasa taqlidi, kai bin mutum a taqlidanci makauniya haramun ne, kuma zai kai ka iya rasa imaninka. Domin ana cewa taqlidi a'ma ita ce ya shirya maka wani abu ba ruwanka kawai sai ka bi. To wannan fa kana cikin hatsari da masifa. To sai malai ya ce
Na'am. Fa'atahum biqawlihi qul innama a'izukum biwahida an taqumu lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna. Wa qawlihi ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun.
To kun ji shi manzo Allah kullun saba yake. Da ya zo ya same su akan addini iya da kakanni ya ce mu shiga mu gyara. Maslahan da'awa mana. Ya dan shiga in yayi dan shekara biyu ya dan kwaso da kwaso ya fita. A'a, ba haka ake ba. Shi mushriki da kafiri ba daga masa kafa. In ka zo kawai fire to fire. Shi yasa wallahi tallahi wannan muqallidan ka san su da yawa a cikin yan dariku ko sun fi yawa ko? To wani sai ya rikice, wani jahili ko kuma da sunan ilimi. Wai shi yanzu ɗan ɗariku wai ba duka ba ne kafirai. Kai ma mushriki arne ne. Muqallidi a ba ka karanta Qur'ani ne? Shi yasa duk ɗarika gabaki ɗaya inda ɗan ɗarika ne kafiri ne. Wannan shine, babu wani wanda ake ma wani uzuri da taqlidanci. Ka je karanta Qur'ani mana. Iz zabara alladhina tubi'u min alladhina taba'u. Me yasa Allah bai ma wa'yancan uzuri ba? Ka je karanta Qur'ani, shiga suratul Saba'a mana. Ka shiga suratul Ahzab. Qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Rabbana atihim dhifayn min al'azabi wa la'anhum la'anan kabira. Haka ba za a yi ta yi a lahira. Muƙallidan nan ne wa'annan da suka bi shugabannin ƙungiyar nan za su je suna Allah ya tsine ma wani, shi ma ya ce Allah ya tsine ma wani. Haka za ku ta yi. Ashe da Allah zai ma muƙallidai uzuri da bai sa su a wuta ba. Amma sai Allah ya ce da kullin di'ifun, amma duka guda biyun kuna da me? Kuna da azaba, walakin la tash'urun ko la ta'lamun.
Ta'lamun.
Allah ya ce amma kun zo kun zauna a duniya cikin jahilci, dukkan sai Allah ya ninka muku azaba. Shi yasa duk wata ƙungiya ta bata, daga shugaban ƙungiyar har na ƙasa har jariri ciki, duka me, duk arna ne. Babu zai takalidanci, babu. Za ka dai kallon wani ɗan ɗariƙa ka ce Allah sarki, ai jahili ne a ciki. Eh, huwa kafirun mushrikun jahilun. Ai akwai mushrikun jahil ko akwai mushrikun mu'anid, to shi wannan jahili ne a cikin mushrikan. Kai haka ba wanda ake wa uzuri. Ka taso gidanku kai ka gaji ɗariƙa, wuta za ka yi, mushriki sunanka. Yarinyan ka yi ta aure ɗariƙa ta bi shi, sunanta me? Mushrika. Haka babu uzuri. Ɗariƙa tun daga farkon ta kasanta mece ce? Mushrikai ne. Haka in dimokuraɗiyya duka daga farkon su har ƙarshen su mushrikai ne. Babu wani wanda yake da uzuri a wajen Allah. Saboda kullum aka zo mutane da addini, ku zo ku bi addinin Allah, sai su ce me? Sai ce su suna kan addini iyayensu. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da me? Da sabanin haka. Shi yasa mun bayan muke zuwa muku da sabanin haka. Ba wata shirka da za mu shiga mu gyara, babu. Ba wata ɗarika da za mu shiga mu gyara, babu. Za mu zo da addinin musulunci ne mu tsayar da shi, ba ma zuwa da a shiga a gyara. Wannan ba addinin manzon Allah ba ne. Dan da a ce addinin manzon Allah ne, yau muna matsala ta Rabi'a, da sai mu ji matsala ta farko ta biyu manzon Allah ya shiga an gyara, amma manzon Allah bai shiga an gyara ba. Thumma qala shaykh rahimahullah, Fauzan yake cewa, Muhammad bin Abdullah yake cewa, fatahum bi qawlihi qul innama a'izukum biwahida. Kawai abin sani shine zan muku wa'azi da abu ɗaya, ita ce me? Qur'ani. Shi ba ruwansa da abin da iyaye da kakanni suke kai na takalidanci. An taqumu lillahi masna wa furada. Idan manzon Allah ya musu wa'azi, sai Allah ya ce an taqumu, domin ku tashi, lillahi zuwa ga Allah, masna wa furada, thumma tatafakkarun. Ku tashi nawa? Ko mutum ɗaɗɗai ko mutum bibbiyu, sai ku je ku zauna ku dinga tunanin me aka gaya muku a Qur'ani. Sai da lokacin da ka ji karatu, yawanci in ka ji shi a lokacin wani ba shi da imani a take da me shiga zuciya, sai ya koma gida ya nutsu, to sai me? Sai ya ga tunani ya dawo masa, sai Allah ya shiru sai ya shiru. To ko kuma ku tashi nawa? Bibbiyu. Dan wata in ka tsaya kai kaɗai ka kasa fita, amma in ka tsaya da abokin ku je ku zauna kuna mai tattaunawa, wannan da'awan fahimtar tauhidi ita ce da'awan gaskiya, to ya za mu? To lokacin ne sai Allah ya ce me? Thumma tatafakkaru, sai ku fara tunani. Allah ya ce ma bi sahibikum min jinna. Lalle shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma hukaci ba ne, ba hauka ne ya shafe shi ba, ba hauka ne me ya shafe shi ba. Kai tun da ka ji an kira manzo Allah ma haukaci akan wannan da'awan tauhidin, to kai ka fi shi daraja da zaka yi da'awan tauhidi a kira ka mai hankali. Shi yasa mu tuntun mun ga mun kanta tarihi, hankalin mu a kwance. Akwai wasu abu ma da ba a yi mana ba, sai nan gaba za a yi mana. Haka to tunanin za ka zo ka kira mutane da'awan tauhidi su dinga goge maka kaya, ana kawo maka saraka, ƙarya kake. Wallahi tallahi sai an zage ka, sai an ci maka mutunci, sai an yaƙe ka. To amma me? Allah zai wanke ka, kamar da ya wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ce musu lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba hauka ya same shi ba. Mu wayo me yake cewa? Wannan ba shi da hankali. Yaro ma yake cewa ba shi da hankali. Ana zaman lafiya zai kaji. Wai shi George Bush ya gaya masa wai Islam is peace. George Bush ne ya gaya masa cewa wai musulunci wai zaman lafiya ne. Shikenan matsiyaci sai dai kawai ci abinci ya kwanta. Magana addini fa babu, zai ce maka yana sallah yana azumi. Mun sha gaya muku sallah da azumi ba alaman addini ba ne. Ba shi ba ne addini. In ba haka ka zo buga maka misali. Wanda kake kiransu mushrikai ai suna sallah. Ƴan kalakata suna sallah ko ba sa yi? Suna azumi ko ba sa yi? To amma har yau baka ɗauke su musulmai ba. Ashe ba shi ba ne abin aunawa. Tauhidi ake aunawa a gane musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Amma ba kai tauhidi ko ka fi kowa sallah sunanka an nemi mushriki. Baka da wani amfani. Shi yasa abun tausayi ga azumi ya kusan zuwa ko? Wasu za su ƙara shan yunwan banza. Ka shekara 30 kana azumi Allah bai ansa ba. A wannan shekarar ma za ka yi wallahi Allah ba zai ansa ba. Wallahi duk wanda ba shi da tauhidi wallahi ba azumin shi da Allah ɗaya zai ansa. Wallahi. Duba wannan ba abin tada hankali abin tausayi ba ne.
Sai lokacin sanyi ma ana sallan nan malam. Sallan asuba ga wani ya fito da sanyi. Yanzu bai bacci ba, da ya bacci sa da ya fi masa. Ana ga musu dole bai kafa cewa dagutu bai Lagos. Kawai ka je ka huta abinka. Amma nan ka fito sallan asuba ka yi na isha'i, a zo azumi ka yi, haba ka iba kuɗi ka je aikin haji. Gwara aikin haji akwai ɗarin jirgi ma akwai cin shinkafa kaza, ka ɗan rage wata zafin. Amma arni ne kai, mushriki ne. Za mu yi azumin nan ne a banza, za ka yi azumin nan. Duk wanda bai san ɗagutu ya kafirce mishi ba, a banza yake azumin sa. Auren kama Allah bai ansa ba. Gabaki ɗaya kenan. Dan Allah ka duba. Amma an ka musu wa'azi fa, a su ba ga abin da al'ummar su suke kashi suke kai. Wa qawluhu ta'ala, sai manzon Allah ya zo musu da ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Allah ya ce ku bi abin da aka sauko muku daga Ubangijinku, wala tattabi'u min dunihi awliya, kadda ku bi me wasu koma bayan Allah. Min dunihi awliya, tun daga kan Imam Malik ya shiga ciki. Har zuwa waye? Har zuwa Bala Lau da Kabiru kuma suna min dunihi awliya. Da Jingir. A me ruwanka da Jingir? Kai dan Kaduna ne? Kai wani ɓangare kake? Kaza in ka je musu wa'azi, in ka gama ka gama ka gama, sai ce to kai a wani ɓangare kake? Tsabagen tsinanin mutane. Allah ya ce min dunihi awliya, kowane kuma bayan Allah in dai zai kawo maka abin da ya saba na Allah, to wallahi ba za ka bi shi ba. Qalilan ma tadhakkarun. Allah ya ce amma kaɗai daga cikin mutane kaɗan suke da me lokacin tunani. Ka duba din da Allah ya kawo kaɗaici a Qur'ani, sai wanda su ne mutanen kirki. Sune mutanen kirki. Sai Fauza yake cewa ai atahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi hadhihi al-aya wa hum yaquluna inna natamassak bima alaihi aba'ana wala nuti'u hadha ar-rajul, ya'nuna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Haka suke cewa mu dai muna kan addini iyayen addini, iyaye kakanni ko iyaye da kakanni, wallahi ba za mu bi wannan yaron ba. To shi ma aka haife shi? Aka sai dinga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan wani ya taɓa tambaya, wai malam, to me yasa mu tafi karatu da awa ta annaba sai a kira shi yaro? Sai ce to ai haka sunnan take, ai sunnan kenan dama. Ai babu wani annabi da aka toshi da ya girma mutanen garinsa. A'a, a cikin su zai tashi. Shi yasa suke iya zagin shi, suke iya cin masa mutunci, suke nema su kashe shi. Amma da a ce Allah ya tashi an so kawo annabi, yana kawo babbai daga cikin su, ai duk ba za ka ji wani abu nan ba. Ai ana kawo yaro ne a cikin su zai taso, kuma a cikin su zai musu wa'azi. Annabi Nuhu a cikin waye taso? A cikin mutanen. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin waye taso? A cikin mutanen. Haka take. To sai a ce wannan mutumin ko wannan yaron ai ta rashin kunya, ai ta zagi, su ce su ba su bi shi ba. Wallahu jalla wa ala yaqulu unzuru wa tafakkaru fima qala lakum hadha ar-rajul. Shi kuma Allah ce musu yake a'a, ku duba dai, ku yi tunatani akan abin da wannan mutum yake kiran ku akai. Shin da gaske ta'addanci yake kiran ku akai? Shin da gaske yana kira ku saba iyayenku ne? Ku musa rashin kunya ne? Ku yi kaza ne? Ku yi kaza ne? Allah ya ce ku je koma ku tunani, tafakkaru wala ta'khudhukum asubiyya. Ku tsaya ku tunani kan me asubiyya ta kama ku, shi ta'assub. Ya zama kai kawai ba ruwanka sai abin da shugaban ƙungiyar ku yake kai, sai abin da Tijjani in yasu suke kai, shi kawai zaka bi. Na rantsa da Allah kana yau kanka asara ne. Sai Allah ya ce an taqumu lillahi masna wa furada, ay jama'at wa furada, tanzuruna fi ma da'akum ilayhi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa in kana haqqan wajaba alaikum ittiba'a. Da Allah ya ce su tashi bibbiyu ko jama'a ko daddaje su tunani. A tunanin da Allah ya ce kai shine idan gaskiya ne to wajibi sai me? Sai ka bi. Baka da wani dalili. Shi yasa in aka zo aka yi maka da'awa kana gane gaskiya ne, dole ka bi ne kawai. Baka da wata mai uzuri ko dalili ka ce a wala na gane gaskiya ne to amma ina tsoro. A na gane gaskiya ne to amma fa kun ga ba ku da yawa. Na gane gaskiya ne amma fa zan koma tallan rake. To wannan mushriki arne, gane gaskiyar naka bai maka amfani ba. Gane gaskiya, inda gaske ka gane gaskiya ne, ana zuwa qalu sami'na wa ata'na, sai ka bi kawai ala fawr. Ba zuwa ka zo ka ta kawo wani uzurin banza da wofi. Duk uzurin da aka kawo mushrikai sun kawo. Nakhsha an tusibana da'ira.
Duk sun kawo shi. Kai ma da kace ka yarda eh wannan da'awan da muke gaskiya ne, to amma me? Ka ji abin da zai kai ka wutan jahannama kenan. Wannan amma lokacin da aka kira ka gane da'awan tauhidi gaskiya ne, to sai ka kawo jininka da dukiyanka bi kawai, ba kai asara ba. Amma ya fa kawo amma ka san gwamnati, amma ka san ka gama amma kuma wallahi wuta za ka yi, ka mutu a mushriki. Sanin gaskiyar naka bai maka amfani ba. A inda gaske ka san gaskiyan bi za ka yi, domin shi ɗan adam da gaskiya da ɓata wanne ya kamata ya bi? Gaskiya. To da ka san gaskiyan ka ibin da ka mata wata uzurin uzure ba a wajen baka san gaskiyan ba. Nan da ka san gaskiyan ba za ka kawo nan uzurin da kake kawo ba. Wala yajuzu lakum baqa ala ma kana alayhi aba'ukum wa ajdadukum. Yace bai halatta ku zauna akan addinin kakanni da iyaye ba. Yanzu duk abin da ya hana mutane bin da wannan su ne shugabanni. Shi yana ganin ko kuma malamai. Ɗagutai kenan. In za ga muku akwai ɗagutai na masallaci kuma sun bi ɗagutancin masu bindiga hatsari. Su ɗagutan masallaci kenan. Sun san gaskiya sai su ce amma amma. To kaga da sun suka zama mushrikai kenan. An taqumu lillahi masna, ya'ni la lil hawa wal asabiyya, bal yakunu qiyamukum lillahi turiduna al haqqa masna wa furada, ithnaini ithnaini yufakkiruna wa yajtami'una wa yaqiduna al jilsa لأن تعاون الجليسين أو الجماعة فيه رجاء الحصول إلى الحق. Malam ce domin in ka ga mutane sun haɗu mutum biyu zuwa uku zuwa huɗu suna tattaunawa akan al'amarin addini, musamman lokacin da aka zo musu da da'awa suka koma suna tattaunawa, to malam ya ce ana fatan samun me? Samun gaskiya akai, au furada ko da dai. An yakhlu bi nafsihi wa yufakkir. Ka je gida kai tunani, ka yi wa kanka tunani abin da ake kiranka gaskiya ne? To in gaskiya ne baka da wani mai uzuri akai. Kan wani ya ce to zai yi kuma ni a jina ba gaskiya ba ne. A'a, ai gaskiya shine Qur'ani da Sunna. Inda kansa aka kira gaskiya ne, duk wani uzuri aka baya kai kai wa kanka. Wa yata'ammal ma ja'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sayajidu annahu haqqun fa yajibu alayhi ittiba. To kana bi da inda Qur'ani da Sunna ne zaka ga cewa gaskiya ne. Kuma me? Kuma dole sai me? Sai ka yi, sai zama wajibi akan ka sai ka bi. Thumma tatafakkaru ma bi sahibikum, ya'ni Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, innahu majnun wa huwa laysa bijunun. Ba farashin ake yi ba ne, ba kuma talauci ba ne, ba kuma hauka ba ne. Ana kiranka zuwa ga alkhairi ne, wanda inda ka san wannan alkhairin zaka iya ba da duk abin da ka mallaka dan ka bi wannan tafiya, amma baka sani ba ne. Shi yasa sai ma da cewa haza yajibu ala kulli aqili, in dai mutum ba dabba ba ne, bai hankali dai, wannan wajibi ne akan shi. An yanzu rafi aqwalin nas, lokacin da mutane suke magana, malam wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, sai ka duba, fa yumayyizuha wa yafsihuha, sai ka duba suka tantance, wa yara al-khata'a min as-sawab, kaga wacce ce gaskiya wacce ce kuskure, fa yaqbalu al-haqq wa yaruddu al-khata. Haka ya kamata ka zama. Duk wa yake maka magana sai ka duba, kaka duba mai maganan, ka duba maganan. In akwai gaskiya ka ɗauka, in akwai kuskure fa a je masa kuskure. Dan ba wanda ya cika ɗauka kuskuren wani. Abin da aka ce ka ɗauka shine me? Shine gaskiya. Wala yahmiluhu taqlid al-a'ma ala baqa'i ala al-batil. Kakka yadda taqlidanci ya rufe maka ido, ya sa ka me? Ka tsaya akan bata, akan kungiyanci, akan addinin malaminka. Ku addinin malaminku ne, garinku ga aqidan ku gashi, shikenan ba za ku ba aqidan addini ba, ba ku ba aqidan manzon Allah ba, sai ku aqidan garinku. To wannan jahilci ne da kuma me taqlidancin da ba zai amfana mutum a duniya ba. Sai haka a nan za mu dakata in Allah ya yarda. Insha Allah wannan shine karatunmu na ƙarshe, sai mun dawo bayan Ramadan in Allah ya yarda. Abin da Sai mun dawo Ramadan.
Bayan Ramadan. Bayan Ramadan.
Sai mun dawo tafsirin Ramadan insha Allah. Yanzu mu je mu shirye-shiryen Ramadan ne. Abin gaba da Allah ba mu lada, wannan kuskure Allah ya fi mana.